Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa. Hajiya Mira za ta ziyarce ku ta kuma kasance da ku tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani, har zuwa ranar 5 ga watan Disamba. Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Tsantsar So.
Alhamdulillah ya furta yana gyara zama, so yake ya mayar da hankalinsa wurin sauraron rediyon duk da ba ra'ayinsa kenan ba, amma zama da waɗannan dattijawan biyu ya saka ya fara, sai dai ganin kamar da magana a bakin kakannin nasa ne ya sa shi nutsuwa tare da mayar da gaba ɗaya hankalinsa gare su, musamman ma Alhaji na kuwa. Lokaci yana ja, cikin lokaci ƙanƙani shekara ɗaya tana neman zagayowa, da hakan ke nuni da lokaci ya kusa. A iya saninsa bai fi nan da kwanaki 28 ba komai zai faru kuma ya ƙare. Shiru yayi domin shi ba mutum ne mai son yawan surutu ko hayaniya ba, yana sauraron maganganun da suke fitowa daga bakin kakan nasa, wato Alhaji Muhammad na kowa, da ya kasance asalin ɗan garin Jos ne gaba da baya. Matarsa ɗaya ita ce Hajiya Sumayya, sai ƴarsu ɗaya tilo Amala, da ƙaddara ta yi sanadin rabuwarsu shekaru masu yawa baya sanadin karatu da ta tafi ƙasar waje. Anti, dama na dawo ne domin na raka ki zagaye garin kamar yadda kika buƙata. Tima ta faɗa tana kallon Samira Adila Dina, baturiyar baƙuwar tasu kuma kyakkyawar gaske. Kwanaki biyu da suka gabata ta shigo garin, ta sauko cikin masarautar garin gidan sarkin garin, wato Muhammad Ra'is. Sarki mai adalci ga al'ummarsa. Matansa uku, Hajiya Bilkisu ita ce ta farko. Tana da yara uku, Junaid Muhammad Ra'is, mahaifin Hamra da Amra, kuma sanannen alƙali ne mai gaskiya a aikinsa. Matarsa ɗaya Miss Aspiya, kyakkyawar Bafulatana da kyawunta ya zamo silar afkuwar ƙaddarori da dama cikin rayuwarsu. Sanadin haka wani baƙin sirri da babu wanda ya san da shi ya mamaye ahalin. Dr. Salma ita ce ta biyu cikin yaran Hajiya Bilkisu, sannan sai Alhaji Nawas da yake zaune a garin tare da iyalansa, yaransa maza biyu Ustad Arkan da kuma Altaf. Sai matar sarki ta biyu Hajiya Safiya, yaranta biyu Kanal Nubait da ke zaune a Legas da iyalansa, sai kuma barista Aisha da take auren wani ɗan kasuwa kuma ɗan kwangila, bata taɓa haihuwa ba, kuma suna zaune ne a birnin tarayya Abuja. Sannan sai matar sarki ta uku Hajiya Asiya, ɗa ɗaya tilo gare ta, sannan ta daɗe da rasuwa shekaru masu ɗan yawa baya. Kamar yadda aka saba duk ƙarshen shekara a gidan mai martaba sarki Muhammad Ra'is, gaba ɗaya yaran nasa masu aure a ƙasashen waje da wasu state ɗin gaba ɗaya kowa yake hallara da iyalansa a gidan domin gudanar da hutu a nan. To haka ma a wannan ƙarshen shekara ta kasance gaba ɗaya yaran sarki da iyalansa sun kasance sun zo daga mabambantan state da kuma ƙasashe tare da iyalansu domin gudanar da hutu a nan kamar yadda aka saba. Sai dai wannan shekarar da ban mamaki lamarin ya kasance sanadin zuwa bazata da Samira Adila Dina ɗiya wurin Suleiman Mutallaf Ra'is ta yi. Kowa ya yi mamaki da zuwanta duba da irin abubuwan da suka faru a baya, sai dai kuma sun yi farin ciki da ta zo, sai dai ba tare da iyayenta ba. Mahaifiyarta ta kasance haifaffiyar ƙasar Toki ce kuma a can suke zaune a halin yanzu. Samira ta zo Najeriya ne ba tare da sanin iyayenta ba. Wannan kenan kaɗan daga cikin labarin Tsantsar So. Kallon Tima Samira ta yi da ƙyar ta gane maganar nata domin ba sosai take jin harshen Hausa ba. Ta yi ƙoƙari sosai ma da ta iya harshen domin ba a cikin masu magana da harshen ta taso ba. Oh sorry, ina ga zagayen garin nan za mu bar shi sai zuwa gobe fa, domin yau kam ina tare da ƴan uwana musamman ma Hamra da Amra. Tom Amti, Allah ya kai mu gobe. Tima ta faɗa tare da ƙoƙarin fita daga katafaren falon domin ji take ta tsargu ganin irin kyawawan mutanen da Ke ciki maza da mata duka jikokin mai martaba, sai dai bata ji duka sun yi kyan wannan baturiyar wato Samira. Ina zaki je kuma Tima? Juyawa ta yi ta kalle ta da murmushi ta ce, zan koma gida ne domin mamana tana can tana jira na. Allah ya kai mu gobe insha Allah zan zo da wuri, zan zo sai mu je. Tima ta faɗa silently domin ita ɗin mace ce mara son hayaniya, shi yasa ma inkiyar ta yake Tima silent. Okay, bye, ki gaida su mama. Samira ta faɗa tana mayar da kallanta ga 'yan uwan nata da suke cike da falon. Bayan Tima ta amsa sannan ta fita daga falon sauri sauri. Hazel Fof dawowarta daga school kenan a gajiye ta shiga gidan nasu na ginin bulo da ko arzikin fenti bai samu ba. Girani ta hango zaune daga tsakiyar gidan tana faman aikin wanke tumatir da ke cikin bokiti da alama sun fara lalacewa ne take cire masu kyau daga ciki. Granny, sannu da aiki. Yauwa sannu, kin dawo lafiya? Lafiya kalau. Faza bai dawo daga church ba kenan? Hazel ta tambaya tana ajiye littattafan karatunta sannan wani dogon tebul daga cikin baranda na gidan. Bai shigo ba tukunna, ina ga ayyuka ne suka riƙe shi. Oke, bari na shiga ciki na watsa ruwa sannan na dawo na taya ki aiki. Hazel ta faɗa tana shiga cikin ɗakinta ta sauya kaya sannan ta fito ta ɗibi ruwa a baho ta shiga wanka. Lokaci kankani ta gama sannan ta shirya cikin t-shirt mai gajeren hannu da wando mai faɗi na shan iska sannan ta saka hular bat ta rufe dogon gashin kanta. Fitowa ta yi ta kama ma Granny suka ci gaba da tsinci masu kyau daga cikin tumatiran. Wurin ƙarfe 9:30 fitowa ta yi jikinta sanye da doguwar rigar yadi da alama bacci ta tashi duba da yadda take jan doguwar hamma tare da miƙa. Sauke idanunta ta yi akan mutanen gidan da suka kasu kashi-kashi tsakiyar gidan, manyan su da yaran su, kowa yana gudanar da harkar gabansa, kama daga kishiyar babarta wato Inna Sahura da ke fama da yara maza da mata masu siyan koko da kosai. Ita tana toya kosan yayin da asiyarta mace Zara take faman zuba kokon ga masu siya. Kamar kullum tana sababi ita ta gaji, waye mutu waye tashi. Inna Sahura na jin ta sai dai bata ce mata komai ba domin koda ta yi maganar ba fasa sababinta za ta yi ba. Allah ya yi kin tashi kenan har kin samu fitowa. Inna Lami da ke gaban kaskon waina da take yi na siyarwa ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Eh Inna Lami, na farka, ya ayyuka? Ta amsa tana zama kan kujerar tsuguno gaban kaskon wainar. Amsa mata Inna Lami ta yi da faɗin, ayyuka alhamdulillah kam, gashi fa Allah ya yi dare gari ya waye, mun ɗaura daga inda muka tsaya a jiya. Murmushi ta yi kaɗan Inna Lami kenan babu ruwanta. Buɗe baki ta yi domin sake wata magana sai dai kasa faɗin komai ta yi gaba ɗaya. Tsikar jikinta na mimmiƙewa, idanunta akan ƙannanta da suke gudanar da wasan felin-felin daga can gefe na gidan da yake gidan babba ne sosai. Ke Aminatu, menene kike haka ne? Wai shin ba kya jin zafi ne kike saka yatsar ki kina jan layin felin-felin? Da mamaki suka kalle ta gaba ɗaya har da Inna Lami, sai dai bata ce komai ba. Washe baki yarinyar mai kimanin shekaru 12 da ta kira da Aminatu tai tana faɗin, la anta Aƙila, babu wani zafi ba. Ai na saba ma, ban sama kiga da zan ja layin bene shi yasa nake ja da kumbana. Shiru ta yi ba tare ta ce komai ba har lokacin tsigar jikinta bai koma ya kwanta ba. Ji take kamar ita ke jan layi, dama haka take ita. Allah mai iko, wato wasan ma ba za a bari yara su yi cikin walwala ba. Yo zafi me za ta ji kuma abu da ta riga da ta saba. O ni Sahura, yau nake ganin iya yi a nan gurin. Bata kula ta ba kamar yadda ta so domin ta san neman magana ce irin na Sahura, ba a saka da ita ba a kwashe da ita. Zara, na ji labarin kun rabu da wannan mayan saurayin naki Sule yake ku garin yaya hakan ta kasance? Kuma na ganki garau ba a asibiti ba. Eh, cewa fa kika yi ba za ki taba iya rabuwa da shi ba, idan haka ma ta kasance a gadon asibiti za ki kwana. Ta yi magana tare da gimtse dariya da radaran idanunta akan Zara kamar yadda kowa ya san irin soyayyar da ke tsakaninta da saurayin nata Sule, kuma rana tsaka ta ce sun rabu. Menene ma zancen Anti Akila? Ina gaya miki waɗannan mutanen 'yan akuya ne, ba ni yake so ba jikina yake so, ni kuma makauniyar soyayya da nake masa ta hana na gane hakan sai jiya. Jikar sarki mai martaba, wannan baturiyar da na baki labarin ta zo garin nan kwanaki 3 da suka wuce, ta ganar da ni bisa hanya ta daidai, ta nusar da ni jikina yake so ba ni ba. Tun da Zara ta fara maganar mamanta, Inna Sahura ta saki baki, kunne hanci duka tana kallon yar tata da mamaki har sai da ta ga ta kai aya, sannan ta lailayo wani ashar ta kutuntumo mata ta ce, kai ya sa to da izinin uban wa kika rabu da shi? Sannan akan me? Ba ce miki na yi ki ƙara jan shi a jiki ba, ki ci arziki ki bar shi a inda yake? Kai Inna Sahura, kin ji ki kuma wannan bunsurin zan so mutumin da ba shi da aiki sai yawo da yan iska, kuma fa har bin matan banza yake yi. Ni ban ma sanya aka yi na fara son shi ba sai da na gode wa Allah da na gane gaskiya na koma hanya madaidaiciya tun wuri. Sannan da kike magana na ci arziki na bar arziki a inda yake, ina arzikin? Kina da labarin har kama shi aka yi shi da su Bello sun shiga gidan Alhaji Nawaz za su yi sata? Kalar wannan kike son yarki ta aura har su haifo miki jikoki? Ba ma wannan ba, yanzu a gaban ki nake faɗin ba so na yake tsakani da Allah ba, jikina yake so. Kuma katse ta Inna Sahura ta yi cikin borin kunya da kumfar baki cike da rashin gaskiya. Masu iya magana suka ce da hauka ake naɗe tabarmar kunya, ai kuwa hakan ce ta faru. Ce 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 ce, ai naji, to ko ya isa hakan, tun da kun rabu shikenan, ban sake jin komai daga bakinki. Ta yi magana tana zazzara ido, lokaci guda wani gudawa ya taso mata, tsabar tsoro na abin da zai je ya dawo. Sake-saken mafita take yi cikin ranta. Oho dai, ke kika sani, zaki bayani ne sai ma ya dawo miki ki bashi yan kuɗaɗensa da kika dinka amsa da sunan zaki aura masa ne. Ayi dai mu gani. Zaharatu Sahura ta ja sunan nata, muryarta na shaƙewa jin abin da take faɗa. Ato gaskiya na faɗa, Zara ta faɗa tana mayar da kallonta ga Akila da hayaniyar nasu ya ishe ta. Ta miƙe a cikin tafiyarta tana bubbuɗewa uwa namiji, ta nufi ƙofa ba tare da ta ciwo da kowa komai ba. Anta Akila, ina zaki tafi haka da sassafiyar nan? Naga ko hijabi baki saka ba bare mayafi, ke fa mace ce. Dakatawa ta yi da tafiyar daidai ƙyauren gidan, ta juya gaba ɗayanta lokaci guda tana sauke dara-daran idanunta a kanta. Ke, yaushe raini ya fara shiga tsakaninmu da ke kike min wannan tambayar? Aje ni kika yi, ai gani kika yi ko kin fi ni sanin abin da yake daidai da aka san sani. Cikin jan ido ta yi maganar, lokaci guda yanayinta ya sauya ba kamar na farko ba, da alama an tunzuro mutanen kanta. Kai Anta Aƙila, ni ba haka nake nufi ba, to Allah ya baki haƙuri. Dama gani nayi an yi ruwa kuma. Zara ta yi shiru baki a sake bata ƙarasa ba, ganin wacce take magana da ita ta daɗe da ficewa abinta daga gidan ba tare da ta kuma sauraron ta ba. Allah ya ƙara, wai ke yar iya har wani wa'azi kike mata, na ji daɗi da ta gwale ki. Nasiba ƙanwarta ta faɗa tana dariya a shaƙiyance. Munafuka, ina wasa da ke ne, zan ci kaza-kazan ɗinki a wurin nan. Zara ta lailayo uwa ashar, Nasiba kuwa ta ce ba dai ni ba sai dai ke. Nan suka fara sana'ar tasu, dama sun saba sai dai basu haɗu guri guda ba. To idan muka yi Samira Adila ɗina, sakamakon ruwan sama da aka raba daren jiya ana yi ne yasa yau gaba ɗaya garin aka tashi da wani irin yanayi mai burgewa, lub lub garin yake, ga wata irin ni'imtacciyar iska wadatacciya da ta gauraye ko ina tana kaɗawa kaɗan kaɗan. Yanayin na damina, garin yayi lumi-lumi, mutane jifa-jifa ne suke wuce a cikin yankin da suke tafiya. Ita da ƙawar tata da ta yi a garin, duk da ta girme ta a shekaru nesa ba kusa ba, domin aƙalla ba a ƙasar ba za ta iya bata shekaru 4 zuwa 5. Samira tana daga saman kekenta na hawa irin na training na safe, Tima tana tsaye gefenta, suna tafiya a hankali. Tima tana ci gaba da bata labarin yadda garin nasu yake. Idanunta ya sauka akan wani dogon ƙarfe na sabis da ma'aikata suke faman aiki saka masa wani abu kamar drum. Haka dai a wurinta da alama sabis ɗin ba a daɗe da saka shi ba, ko kuma har yanzu ana sakawan ne duba da yadda ba tsayi yayi ba. SK ta furta sunan da aka rubuta jikin wani allo da aka kafe shi gefen hanya daura da ginin sabis ɗin. SK shine sunan kamfanin da suka ɗauki nauyin saka mana sabis ɗin ba tare da sun buƙaci komai daga gare mu ba. Tima ta faɗa tana murmushi domin ta san tambayar da za ta mata kenan. Wawo, ki ce ba gwamnati bane ta ɗauki nauyi kamar yadda na yi hasashe. Tima ta yi dariya jin abin da ta faɗa. Anti Sam kenan, ba dai gwamnatin wannan lokacin da muke ciki ba, da wannan zamanin da kowa kansa ya sani, babu ruwan kowa da kowa. Tima ta faɗa. Samira ta buɗe baki domin magana, sai dai bata iya cewa komai ba, ta zaro idanu ta hangi wasu garɗa-garɗan samari majiya ƙarfi, sai dai ragowar sigari ne da ganin su sun tare musu hanya suna sakin wani shu'umin murmushi. Sula, kai ne? Menene yasa kuka tare mana hanya? Ku ba mu hanya mu wuce, menene haka? Tima ta yi magana a fusace tana kallon Sule da yaran da yayi hayan su. Ta gane su gaba ɗaya, yaran Bello shegen kaya ne, wato shugabansu haka sunansa yake, sanannen tantirin matashin saurayi ne mara aikin yi sai sace-sace da daba. Kowa cikin garin tsoronsa yake da mutanensa, kuma Sule yana ɗaya daga cikin mutanen nasa na hannun dama. Suwaye, kin san su ne kike musu magana? Samira ta tambaya tana ja da baya sakamakon damƙa da ɗaya daga cikin mutanen ya kai mata. Ta yi baya ta sakar masa kekenta tana zaro ido, ƙirjinta da ya tsokale masa idanu yasa yake damƙowa, duk da kuwa ba hangosa ake yi ba. Sanye take da cikarta ta kamala kamar kullum, ta ɗaure ƙugunta da rigar sanyi, ƙafarta sanye da boot irin na mata kuma na training, dogon gashin kanta mai launin baki da kuma kofi brown. Ko kafin Tima ta bata amsar tambayar, Sule da yake a fusace ya shaƙe ta da wata uwar dariya ta basawa kafin ya tamke fuskarsa lokaci guda kamar ba shine mai dariya lokacin ba ya ce, "Oh really, da gaske baki gane ko wane ne ba mutumin da kika raba da abar ƙaunarsa Zahara a jiya?" Ajiyar zuciya.
Zuciya ta sauke, ita sai yanzu ta fara gane shi. Menene yasa ka tare mu? Tima ta tambaya a fusace tana galla masa harara cike da tsiwa, fuskarta ko alamun tsoronsa babu. Ke yarinya, ki lafa mun, ba dan ke na zo nan ba, don wannan mai jan kunnen na zo, wato uwar ɗakin naki. Saboda haka ki matsa gefe, ba kya cikin ajanda na. Idan kuma za ki shiga, ga fili ga mai doki, mai ya rage su kuwa, Tima ta faɗa, sannan ta ci gaba da faɗin. Ku ba mu hanya mu wuce tun kafin na yi muku ihun kwarta. Bata kai ga ƙarasa faɗar abin da ta niyya ba, jinta ta ji ya gushe na wani lokaci sakamakon wani bahagon mari da ɗaya daga cikin garadan samarin ya zuba mata. Kan uban can don uban uwarki, suwaye kwartayen? Tsohuwarki kika ga na danne kowa da zaki kira ni da kwarto? Allah ya isa ban yafe ba, mugu azzalimi. Kuma Anti Samira ta fi ƙarfin ku dukkan ku, babu wanda ya isa ya yi mata wani abu kaf cikin ku mugaye. Tima ta faɗa a cikin ƙarfin hali tana dafewa kuncinta da shaidar yatsunsa biyar ya bayyana saman fuskarta daidai wurin marin, domin ta fara sarewa da lamarin, ta san su ciki da waje, za su yi sama da hakan ma, sai dai za ta tsaya iya ƙarfinta da jajircewarta wurin ganin ba su yi ma'adila abin da suka ƙudurta ba. Hannu ɗaya ya kai a fusace zai ƙara kifa mata mari ta ɗaya side ɗin face ɗin nata. Tima ta rumshe ido tana jiranta inda marin zai tsirga ta, sai dai jin shiru da ta yi ne tare da ihun da Samira ta kurma ya sa ta buɗe idanunta a hankali. Zaro ido ta yi waje ganin bulo da ya kai mata mari zube a ƙasa riƙe da karyayyen hannunsa yana cije baki da rumtsa ido. Sha sha sha, ashe ma kai ɗin ragon banza ne, daga saka maka hannu ka zube a ƙasa, ƙaramin ɗan iska kawai. Aƙila ta faɗa tana juyawa ta mayar da kallonta kan Tima da take matsayin ƙanwarta, uwa ɗaya uba ɗaya, kowa da nashi, sannan ta mayar da kallonta kan Samira. Sule ya yi amfani da damar juyawar da ta yi ya dage iya ƙarfinsa ya raɗa mata sandar hannunsa irin tasu ta Fulani mai kauri da girma a kai. Tangal-tangal ta za ta zube a ƙasa, ta yi saurin cijewa tare da juyawa tana kallon sa cikin layi, domin ko a bazata ya kai mata dukan kuma ta baya. Hakan ya sa ba kaɗan dukan ya shige ta, sai dai tsabar taurin zuciya irin nata ya sa ko a fuska ta ƙi nuna zafin da ta ji, ta daure ta cije. Matsoracin banza, kai baya ke kaiwa farmaki saboda ka san kai rago ne, da ka sani ka yi ta gaba mana, da ka ga yadda ake nuna maka tsantsan rashin kunya. Ta yi magana tana tangal-tangal za ta faɗi. Samira da gaba ɗaya jikinta babu inda baya rawa ta yi saurin tarota, yayin da shi kuwa Sule a fusace
Cikin haushin maganar da ta yi kuma ɗaga sandar zai buga musu gaba ɗaya. Sai dai duk yadda ya so ya yi gaba da sandar ya kasa. A hankali ya juya da jajayen idanunsa ya sauke su domin ganin wani isasshen ne ya riƙe masa sandar. Suka yi four eyes da mutumin da ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsa. To akan me za ka manta da mutumin da ya kusan fasa masa idon da naushi kawai ranar haɗuwarsu ta farko? Nan da nan jikinsa ya fara rawa kamar yadda bakinsa yake so yake yayi magana, sai dai tsabar tsoro da ya hana shi faɗin komai. Ya mayar da kallonsa a kansu. Bulo da Toro yana bin su da kallon kawo masa ɗauki, sai dai tun kafin su gama fahimtar abin da yake nufi ya ji wani irin bahagon naushi da aka masa a hanci da ya haddasa masa zubewa a wurin, hancinsa yana zubar da jini saboda haɓo da ya yi masa. Ganin abin da ya faru da shi ne ya sa Bulo da Toro suka cika wandonsu da iska ba tare da sun bari ya dawo kansu ba. Wato baka daddara ba da dukan mutuwar da na yi maka a wancan haɗuwar tamu, yanzu ka zo ka tare wa yaran mutane kuma mata saboda kai bunsuru ne kuma matsoraci. Zaka ba su haƙuri sannan ka fice min da gani, ko kuwa sai na fasa maka ɗaya idon naka duka. Jiki na rawa tsabar tsoro Sule ya kalle su tare da bawa Samira haƙuri, bai jira amsawarta ba ya ruga a 360 har yana tuntuɓe, ko waigen baya bai yi ba har ya ɓace wa ganin su. Banza, ƙaramin tantiri kawai, ya faɗa a tare da jan kwafa, sannan ya juya da kallon gare su a karo na farko. Taimakawa Aƙila ya yi ta miƙe tsaye tana dafe da Samira. Ki yi haƙuri saboda ni ce ya yi miki hakan. No, ba saboda ke ba ne, akwai tsamar da ke tsakanina da shi dama. Kar ki damu fa, za mu jame ne zai gane ya da ki Aƙila tantiriya. Ai shi ƙaramin mara kunya ne, na rantse da Assamadu sai Sule ya raina kansa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tsantsar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade